Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda Bilkisu Ibrahim wacce kuka fi sani da Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Nusaiba M Sani, wacce kuka fi sani da Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. 9 p.m. Fitowarsa kenan daga wanka, bai ko tsaya shafa mai ba ya hau shiri cikin wando da riga ƙananu. Fuskar nan babu alamar walwala tattare da shi. Komai yana yin sa ne cikin karsashi da damuwa. Ya kammala tsaf ya ɗan saka turare. A ƙofar sashinsa ya iske Nurain yana jiransa. Sauran hadimansa da ba su yi barci ba suka shiga masa barka da fitowa. Kansa kawai ya ɗaga musu. Ɗaya daga ciki ya buɗe masa bayan motar amma sai bai shiga ba ya ɗaga masa hannu ya buɗe gaba da kansa ya shiga. Nurain ya yi murmushi kawai, ya san yau mazan a wuya suke. Shiga ya yi shi ma mazaunin direba ya ja suka fita. Matsakaici sabo, da gani ko daɗewa da gama gininsa ba a yi ba. Sai dai an zuba komai na amfani. A haka suke buƙatar ba da shi haya, don haka da Salim ya nemi hayar suka ba shi kai tsaye. Suna isowa Muftahu ma ya iso ɗauke da su Harun, Alhaji Darma, Farhat ɗiyar minista, sai Malam Saminu direban Alhaji Balala. Kusan shi ma yana hannunsa har yanzu. Amir ya miƙe da sauri yana salute ɗin Galadima. Hararsa ya yi, Amir ya yi murmushi yana yin ƙasa da kansa. Cikin girmamawa ya ce, ranka ya daɗe, waɗannan su ne phone ɗin yaran da tarkacen kayansu. Jinjina kai Galadima ya hannunsa duk biyun goye a bayansa yana zagaye tebur ɗin da aka zube wayoyi da laptops, iPad duk na waɗanda aka kawo ɗin. Ya kalli Amir cike da ƙasaitar nan tasa ya ce, suna ina? Duk suna sama ranka ya daɗe, don ina ga ya kamata ka zauna a can. Don ka ke ganin motsin kowa daga waje duk da an saka CCTV a ko'ina na wajen. Galadima ya kaɗa kai alamar gamsuwa da bayanin Amir. Cikin takunsa na izza da lafiya ya nufi saman benen da ke gidan. Muftahu da Nurain suka kalli Amir cikin neman ƙarin bayani. Murmushi ya musu yana tattare wayoyin ya bi bayan Galadima. A ƙaramin falon ƙasan ya iske shi tsaye yana bin komai da kallo. Amir ya ce, ranka ya daɗe, ya za mu yi da waɗannan phone ɗin nasu? Galadima ya ɗan ciji lips yana kallon Amir ya ce, ina su Nurain ɗin? Suna ƙasa. Galadima bai ce komai ba. Hakan da ya yi ya saka Amir fahimtar su shigo kenan. Sai ya ajiye abin hannunsa ya sauka don kiransu. Salim ya fito daga wani ɗaki ya taso ƙeyar wani matashin saurayi kyakkyawa. Da ka gansa ka san hutu ya gama ratsa shi. Kallo ɗaya Galadima ya masa ya ɗauke kansa. Salim ya ja kujerar dining ɗaya ya zaunar da shi. Sannan ya saka igiyar da ya ɗauka ya ɗaure sa jikin kujerar. Saurayin sai zaginsa yake yi amma Salim ko kula shi bai yi ba. Sai da ya gama tsaf sannan ya kalli Galadima. Wata alama ya masa da sai kawai na ga Salim ya ɗauke saurayin da wani shegen mari. Wanda ya saka su Nurain da ke shigowa jan birki suna kallon Salim. Bakin saurayin bai mutu ba, don haka Salim ya kuma zuba masa wani har hancinsa na cewa. Azaba ta saka shi kama bakinsa ya shiru yana huci da haɗiye hawaye. Galadima ya taɓa baki yana ɗage kafaɗa alamar su dai suka sani. Haka Salim ya ta fiddo su ɗaya bayan ɗaya har su bakwai, maza biyar mata biyu. Sai Farhat cikon ta takwas, amma su matan babu wacce aka ɗaure. Mazan ma idan har baka yi gardama ba, ba a taɓa su. Salim ya gama jera su reras gaban Galadima da ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya cikin kujera yana danna laptop hankali kwance. Muftahu da Nurain dai sun yi mutuwar zaune, ba su taɓa tunanin Galadima zai bi wannan hanyar ba. Ga shi ya ƙi ba su wata fuska da za su masa magana ko tambaya. Salim da Amir suka kamo Harun shi ma aka ɗaure shi a gefe, ba cikin yaran ba, shi bai ma cikin hayyacinsa, don su Nurain sai da suka shaƙa masa abu. Alhaji Darma da Malam Saminu ne kawai ba a ɗaure ba, su ma dai an kawo su gabansa aka zube. Galadima ya ɗago yana kallon su Muftahu da suka gaza barin kallonsa. Cikin taɓe baki ya ce, kallon fa. Ajiyar zuciya suka saki a tare Nurain ya ce, brother, mu fa ba mu fahimta ba. Lips ya ɗan ciza yana taɓe baki da faɗin, duk wannan dalla-dalla ɗin da aka yi. Shiru suka yi don in har a fahimtar su ce dai yau sun zama kidnappers na gaskiya kenan. Galadima ya ce, well, ku ajiye zancen fahimta gefe, ku duba phone ɗinsu. Wanda babu caji a saka don zuwa safiya duk za a fara aiki da su. Daga nan mai buƙatar barci ya je ya kwanta kawai.
Sauran aiki sai safiyar gobe. Babu wanda ya iya cewa komai don sun san dai Galadima ba zai saka su a haɗari ba saboda son zuciya. Amir ya fidda chargers suka saka dukkan wayoyin a jikin caji don akwai wuta. A wannan daren Galadima ya tura saƙo ga dukkan iyayen yaran, lokacin duk sun bar wajen Abba sun koma gida. An bar su da garadan samarin nan a kan sai washegari. Don sun tsara masu Zahra duk yadda za su yi. Babbar magana. Alhaji Mansur Habibu Uba yana shirin kwanciya barci wayarsa ta yi tsuwar shigowar saƙo. Sharewa ya yi. Hakan kuwa sai ya saka matarsa a zargi. Ta tashi za ta ɗauki wayar ya hana, sai ta kuma tsarguwa. A zarginta wata shegiyar ce ta turo masa. Ganin ta fusata sai ya buɗe saƙon. Babu shiri ya dirgo daga gadon a tsorace yana tambayar ta ina Nene take. Ba ta ce ta sanar maka za ta je wajen Rahama ta kwana ba? A rikice ya ce, Rahamar uban wa? Maza kira min ita yanzun nan su Abubakar su je su ɗauko ta. Ba ta fahimci inda ya dosa ba, amma rikicewarsa sai ya saka ta ɗaukar wayar ta kira Nene. Wayar na shiga amma an ƙi ɗagawa. Cikin tsantsar tashin hankali ta sanar masa, ya daka mata tsawa yana faɗin, ki kira Rahama ɗin ko wani ɗan gidansu mana. Mai da akalar kiran ta kan Rahama, ita ma dai an ƙi ɗaga. Ba ta so kiran Hajiya Yalwa ba don a tunaninta ko ta kwanta, amma dole ta kira ta. Hajiya Yalwa na zaune kusa da mijinta Alhaji Abdul Nasir. Nafi'u kiran ya shigo. Ta yi mamakin kiran don Hajiya Marya ba ta kiranta a irin wannan time ɗin. Sai ta yi tunanin ko ta kasa haƙuri ne da rashin Nene, abinka ga auta. Cikin raha ta yi picking tana nuna ma mijinta wayar da baki. Ya yi ‘yar dariyarsa ta manya yana kuma kishingiɗa da zuba ma matar tashi idanu. Tambayar da Hajiya Amarya ta ma Hajiya Yalwa ce ta rikita ta, ta miƙe zumbur tana faɗin, bara na duba to. Don wajen 3 p.m. sun ce min za su je zaga gari. Amma 7 za su dawo gida, to wallahi baƙi muka yi suka ɗauke hankalina. Ni kuma ban nemi ganin su ba, tunda ina tunanin sun dawo suna sashen Rahama. Duk kiran da Alhaji Abdul Nasir ke ma Hajiya Yalwa ba ta ji shi ba, hakan ya saka shi biyo ta. Kusan a tare suka iso sashen Rahama ɗiyarsu. ‘Yan aikinta guda biyu na zaune a falonta suna ta gyangyaɗi. Kai ka ce sashen wata mai aure ne ba budurwa ba, 'yar 17 years ba. Don ita ce autarsu. Hajiya Yalwa ta daka ma masu aikin tsawa tana tambayar su ina su Rahama. A rikice suka ce su ma dawowarta suke jira tun ɗazu. Don sun san in har ta iske sun yi barci za su yaba ma aya zaƙinta, maybe ma ya zama sanadin barin aikinsu. Alhaji Abdul Nasir yana ƙoƙarin gwada kiran shi ma irin saƙon Alhaji Mansur ya shigo masa. Ai sai suka kuma rikicewa. Ashe saƙo duk ya je ma sauran abokansu. Dandanan suka shiga kiran juna. Kowa yana tabbatar wa ɗan uwansa Galadima ya ɗauke masa ɗa ko ‘ya. A wannan daren suka sanar ma police. Gidajen nan guda 11 babu wanda ya rintsa barci. Duk yaran guda takwas ne a hannun Galadima. Biyu ba su da sauran yara a gabansu, duk sun yi aure. Galadima kuma ya kafa musu nasu tarkon ne daban. Biyu kuma a ciki ba ma su taɓa haihuwa ba. Biyar sun mutu, ya ce ba shi da matsala da matacce. Shi wannan sai sun je babbar kotu Allah zai musu nasu hisabi. Sauran yaransu irin su Alhaji Haliru kuma ya ce nasu mai sauƙi ne tunda manyansa suna hannunsa. Tun a wannan daren manyan police suka shiga neman ina Galadima yake, tunda kai tsaye ya saka sunansa a saƙon message ɗin da ya tura ma iyayen yaran. Galadima ya riga da ya tsara komai Duk wata waya da za ta fita a wayarsa sai ya ganta ya kuma yi recording ɗin maganar.
yadda ya dace.
Wannan ya sa duk abin da suka faɗa wa police ya ji. Murmushi kawai ya ta yi yayin da su Nurain su dai hankalinsu bai wani kwanta ba. Duk da sun ji daɗin rikicewar da maƙiyan Galadima suka yi. Aminka ga manya, tun a labaran 12 a.m. na daren ranar aka fara saka maganar. Labari ya fara shiga kunnuwan waɗanda ba su yi barci ba, ciki kuwa har da 'yan masarautar Gagarabadau. Hankalin mai martaba ya tashi, a daren ya aika jakadiya da ta rako matarsa turakarsa kiran Galadima, don ya kira wayarsa switch off. Lokacin da jakadiya ta je sarkin ƙofa ya tabbatar mata Galadima ya fita tun farkon dare. Komawa jakadiya ta yi ta sanar ma mai martaba, ai kuwa ya kuma shiga tashin hankali. Mene ne haka Samir da yake kallo mai nutsuwa da hankali ya aika? Yana cikin wannan damuwa Waziri ya kira shi ya tabbatar masa Samir ya turo masa saƙon shi ma Harun yana hannunsa. Zufa ce ta shiga jiƙa mai martaba. Yanzun nan duk jajen da ake yi na ɓatan Harun ɗan Waziri dama Samir ya sani amma ya kunnen uwar shegu da kowa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi kam baya fata wannan mummunan labarin ya je kunnen ɗan uwansa da ke kwance a cikin halin matsananciyar jinya. Kun san fa har yanzu babu wanda ya san samun sauƙin da Abi yake yi bayan ahalinsa da su Fafi. A Gagarabadau babu wanda ya sani. Su Galadima duk suna ganin abin da ke faruwa a TV su ma, amma ko a kwalar rigarsa. Damuwa ɗaya ke cin ransa, halin da Abba Munaya ya tsinci kansa a ciki. Amma sauran matsalolin dama duk ya daɗe da shirya abinsa. Ko me zai biyo baya dama zuciyarsa ta shirya. Yau dai kam kusan zaune suka kwana, abin tausayi sai ga Galadima da kwanan kujera. Ai ko ya sha wahala. Dan tashi ya yi jikinsa na matuƙar masa ciwo. Ɗakin da aka saka masa kayansa ya shiga ya samu ya yi wanka sannan ya yi alwala suka yi sallar jam'i. Dan har yaran duk kwance su aka yi. Waɗanda kuma ba za su yi ba suna zaune daga gefe. Galadima ya ce Amir ya je da 'yan matan su haɗa musu breakfast. Cikin cika umarni ya tasa su gaba suka fice, sai dai kuma Farhat ce kawai ta iya girkin a cikinsu. Ga shi tana da asma, ba komai take iya sakewa wajen yi ba. Haka dai Amir ya saka Nene da Rama suka taimaka mata da abu mai sauƙi. Da yake a tsorace suke, komai aka saka su yi suke yi. Sun ga zuƙeƙƙiyar bindiga a hannun Amir yau. Ko da aka kawo abincin, duk da tashin ƙamshin da yake yi, Galadima ca ya yi ba zai ci ba. Su dai su Muftahu kam ci suka yi, shi kuwa ya ƙare da cin kek da tea, wanda dama da kayayyakinsa ya zo kaf. Galadima fa da shirin zama ya zo. Tun a daren jiya gidan da su Galadima suke aka zagaye shi da 'yan sanda. Ya san kuma da hakan, don CCTV na nuna masa komai, amma sai ya yi tamkar bai ma san da zuwansu ba. Harun da ya ƙi ci shi ma hasali ma sai yanka ma Galadima magana yake, wai in har ya isa shi ɗin shege ne ya kwance shi mana. Ashe shi ɗin matsoraci ne. Dan ba a sake ɗaura kowa ba bayan sun yi sallah sai shi Harun ɗin da ya nemi yin gardama, ƙin nutsuwa waje ɗaya. Ko inda yake Galadima bai kalla ba. Nurain ya gyaran murya duk suka maida attention ɗinsu gare sa. Ya ce in har kun shirya ba mu haɗin kai, kowa zai fita a gidan nan lafiya babu ko ƙwarzane a jikinsa. Dan ba mu da matsala da ku, da iyayenku muke yi. Wanda ya zaɓi kuma tafiya barzahu babu shiri sai ya nuna jarumtarsa ko rashin kunya. Wannan wawan ma ya ishe ku izina. Ya yi maganar yana nuna Harun da ke ta bige-bige yana kumfar baki masifa. Duk suka amsa da za su ba da haɗin kai. Yau dai Darma kam shi ma ya shiga hankalinsa, don ya ga lamarin ya fi ƙarfinsa. Galadima ya ɗauki ƙaramar wata waya da ke kusa da shi ya fara dannawa yana shan tea ɗinsa hankali kwance. Yayin da ƙafarsa ke haɗe ɗaya kan ɗaya. Munaya ya kira wadda ita ma ba ta yi isasshen barci ba. Ga shi suna a yanayin rashin tsarki balle ta duƙufa gaya ma Ubangiji ita ma. Amma duk da hakan ba ta fasa ba. Zuwa dare kuma kowa ya ankara da rashin dawowar Abba akwai matsala. Dan around 7:30 PM Baba Ƙarami ya dawo gida. Babu daɗewa kuma sai ga Daddy shi ma. Dawowarsa ya saka kowa sanin me ake ciki, Innaro ce kawai aka hana kowa ya sanar mata. Babu wanda ya barcin kwanciyar hankali a gidan su Munaya. Sai dai yara ƙanana da ba su san dawan garin ba. Irin su Inna ma ai a kan sallaya suka kwana suna gaya ma Allah kukansu. Ba su da wuta a daren jiya, shi ya sa ba su ga abin da yake faruwa ba. Rashin kwanciyar hankali ya hana a kunna masu gen. Ga su Abdulrahim kwana suka yi kuka. Cikin sanyin jiki Munaya ta ɗaga kiran, muryarta a dishe saboda kuka. A haka ta gaishe shi. Ya amsa a sanyaye shi ma yana tambayar yaran shi, ta ce barci suke yi. Cikin lumshe ido ya ce kar ki damu da duk abin da za ki gani, sannan kar ki kira ni. Don duk kiran da za ki yi na san bai zama lallai ni kaɗai ne zan ji shi ba. Zan dinga kiran ki da kaina insha Allah. Please take care of yourself. Kit ya yanke wayar ba tare da ya jira cewarta ba. Kanta ta cusa cikin ƙafafu ta fashe da kuka, yayin da Munubiya ma ke gefenta tana nata da shayar da Amin da ya tashi barci. Galadima kuwa yana yanke wayar ya miƙe cikin takun izza da ƙasaita. Ya ƙarasa gaban Harun da bakinsa ya kasa yin shiru. Izzarsa da ƙasaitarsa na burge matasan samarin nan. Hakan ya sa duk suka bi shi da idanu har 'yan matan. Ga fuska a cakuɗe babu alamar ya san menene ma dariya. Gaban Harun ya tsaya hannayensa duka a cikin aljihun wandonsa, babu wanda ya kula da lokacin da Galadima ya ciro hannunsa daga aljihu. Sai dai ƙarar mazgar Harun da ya yi a baki suka ji kawai. Kafin Harun ya farfaɗo Galadima ya kuma ƙara masa ta ɗayan gefen. Sannan ya ɗan risino yana ma bakinsa alamar zip da yatsunsa biyu. Harun ya masa shiru kenan.
Amma ɗan bala'in naku bakinsa bai mutu ba. Bayan ya farfaɗo daga azabar dukan sai ya ci gaba da magana cikin haki da huci. Share sa Galadima ya koma ya zauna don fuskantar abin da ke a gabansa. A fusace ya ɗauki ƙaramin bindigar da ya fiddo yanzu ya fara harbin inda Harun yake, ta saitin ƙafafunsa. Rikicewa kowa ya yi, Harun ya shiga mutsu-mutsu da ƙafafu, yana son ɗagewa don kar harbin ya same shi. Ƙaramin ɗan iska, ashe kana jin tsoron mutuwa. Wannan harbi ya kiɗima police ɗin da ke a wajen gidan, kuma a daidai lokacin ne manyansu suka iso su ma, kuma duk sun ji harbin. Jin tsayuwar motoci ya saka Amir leƙawa ta windo. Juyawa ya kalli Galadima, ranka ya daɗe, 'yan sanda ne. Baki Galadima ya taɓe, ya share tamkar ma bai ji ba, yana ci gaba da buɗe wasu fayil da ya fiddo a briefcase. Sai da ya ja kusan one minute sannan ya miƙa wa Nurain da ke kusa da shi wasu files. Ya zaro takarda kuma ya yi rubutun da bai gaza layi 5 ba. Ya miƙa ma Amir da wata ƙaramar waya a kwali. Karɓa Amir ya zo ya yi ba tare da Galadima ya yi magana ba ya nuna masa window. Muftahu da ya fahimta ya ce, Amir, ka jefa masa takardar nan da wayar. Amir ya amsa da to, ya nufi window ɗin cikin dabara ya jefa kwalin da takardar. Wani ɗan sanda da ya ga tahowarsa ya yi saurin zuwa kusa da window ɗin. Allah ya ba shi nasarar cafkewa. DPO da ke tsaye tare da sauran police ana shawarar yadda za a shiga gidan ya kai ma. Ya yi salute nasa kafin ya isar da saƙon duk da ya san duk sun ga daga inda kayan suka fito. DPO ya gyara tsayuwarsa yana faɗin, buɗe kwalin mu gani. Buɗewa ya ciro wayar yana cewa, waya ce sir. Cikin taɓe baki DPO ya jinjina kansa ya ce, takardar fa? Ita ma buɗewa ya fara karanto abin da ke jiki, wanda Galadima ya rubuta da harshen Nasara. Kamar yadda suka faɗa, Muhammad Samir ba ɗan ta'adda ba ne ba. In har za ku bi yadda na ce lallai yaran nan za su fita lafiya. Idan kuma har kuka nuna ƙarfin iko, zan ta jeho muku gawarsu ɗaya bayan ɗaya ta saman benen nan. Ga wayan nan, idan kuna buƙatar magana ko ni ina buƙata, ta wadatar. Don kar wani ya gigin cewa zai shigo, idan na yi ba daidai ba a gafarce ni. Daga DPO har jama'ar da ke kusa da shi duk ajiyar zuciya suka sauke. Ya jinjina kai yana cije baki saboda mamaki. Cikin ɗauke numfashi ya ce, sai mu bi shi yadda yake so mu gani. Idan mun ga zai mana wasa da hankali sai a ɗauki mataki. Si Babangida, a zagaye gidan. Ok. Si Babangida ya amsa yana salute nashi. Dandana suka warware wani blue ɗin zare suka zagaye gidan da shi. Mutanen unguwa da suka fara fahimta har sun fara taruwa kallo, har ma waɗanda suka ji a labarai sun fara gangarowa unguwar domin gane ma idonsu. Duk abin da ke faruwa Galadima na zaune ƙafa ɗaya kan ɗaya yana kallo ta CCTV. Sai famar buga pen yake saman leɓɓansa a hankali. Su ma dai su Muftahu da su Harun suna kallon komai. Kujera aka kawo ma DPO ya zauna, da yake da sauran safiya babu maganar neman rumfa ko umbrella. Wayar DPO ya karɓa da kansa don case ne na manya. IG da kansa ya kira shi ya kuma tabbatar masa shi ma yana nan zuwa. Shiru DPO yana bincikar wayar da Galadima ya aiko da ita, babu komai a cikinta sai namba guda ɗaya. Bai ce komai ba ya ciro wayarsa ya ma IG bayanin komai. Daga can IG ya fara faɗa, wai ta yaya za su saurare shi bayan ɗan ta'adda ne? Duk wanda zai iya kidnapping ai ko ɗan ta'adda ne. Kawai su nuna masa ƙarfin iko wajen kuɓutar da yaran. Shi dai DPO ya kwantar da murya cikin sigar lallashi ya ce, ni dai sir, da a ce za a bi ta tawa, da mun bi shi a hankali, maybe akwai saƙon da yake son isarwa. Kar fa mu manta shi ma ɗan manyan mutane ne, shi kansa akwai sarauta mai daraja a kansa. Ai mai martaba ba zai taɓa jin daɗi ba shi ma, tunda ya buƙaci da mu bashi, idan mun ga Tunda ya buƙaci da mu bashi, idan mun ga ba ta yi mana ba sai mu ɗauki mataki. IG ya ce shi kenan, ku kira shi mu ji me yake buƙata. Ni ma a haɗa dukkan maganar da za ku yi da ni na ji komai, duk da muna ma hanyar isowa yanzun nan. Cike da farin ciki DPO ya ce, ok sir. Duk kayan aikin da suke buƙata su ma sun tanade su, yayin da 'yan jarida suka fara isowa wajen. Shi ma CP ma sai ga shi ya iso, duk suka ƙame wajen salute nashi har DPO. Ya amsa musu cikin jinjina sannan ya buƙaci jin me ake ciki. Bayani DPO ɗin ya masa, shi ma ya gamsu da shawarar a bi komai a sannu ɗin. Galadima ya murmusa yana lumshe idanunsa yana sauke ajiyar zuciya, saboda dukkan wayar da DPO ya yi da IG a kunnensa ne.
Su dai su Nurain sun yi jigum-jigum don son gani menene shirin Galadima wai, da har ya zaɓi fiddo kansa wa duniya a matsayin mai laifi. Kiran da CP ya yi da kansa ne ya shigo wayar Galadima. Buɗe ido ya yana kallon su ta CCTV sannan ya picking call ɗin. Shiru ya ƙi magana sai da CP ya fara masa sallama sannan ya amsa. CP ya ce, "Ranka ya daɗe, barka da safiya." Baki Galadima ya taɓe ya amsa da barka dai. Gyara zama CP yana kallon saman gidan, duk su Galadima suna ganinsa. Ya ce, "Ranka ya daɗe, muna sauraron ka. Ka faɗi buƙatar taka, in har ba ta fi ƙarfinmu ba, za a biya maka insha Allah." "Hmm," Galadima ya faɗa yana miƙewa tsaye. Duk hannunsa na zube cikin aljihu da yake yana amsa call ɗin ne da abin da ke kunnensa. Falon ya shiga zagayewa cikin taku na nasa na ƙasaita da izza sai ka ce namijin tantabara yana gwada gasar tafiya a gaban matarsa. Su kuwa sai binsa da kallo suke tamkar wani maji. A hankali ya ce, "Buƙatata ta farko shine iyayen yaran nan su fiddo Alhaji Auwal Faruk. Idan sun yi haka, lallai za ku ji manufata kai tsaye ba tare da na ja muku rai ba, don ni ma ina da buƙatar hutu." CP ya shiga jinjina kansa kawai yana sauraron Galadima da dukkan sauran police ɗin da su ma suke da alhakin jin komai ta hanyar abin da suka saka a kunne. Bai ƙara komai ba ya yanke wayar, ya koma mazauninsa ya zauna yana kallon yaran da su ma duk shi suke kallo. Ɗan murmusawa yana ɗaukar ruwan da ya ajiye. Sai da ya buɗe murfin ya miƙa ma wanda yake kusa da shi, shi ma ya murmushi yana girgiza kai da faɗin, "A'a ranka ya daɗe, na gode." Galadima ya miƙa ma sauran su ma amma duk sai suka ce a'a. Murmushi ya yi ya saka kayansa a baki ya sha yana kallon Harun da ya zuba masa ido. Rabi ya sha ya miƙa ma Harun sauran amma sai ya kau da kansa gefe. Galadima ya taɓe baki yana ɗaga kafaɗa alamar kai ka sani. Sauran ruwan ya ajiye yana kuma kallon yaran, da hannu ya kuma yi ma na farko alamar yaya sunansa. Bai fahimta ba don haka ya kalli na kusa da shi sannan ya kuma kallon Galadima yana nuna kansa da faɗin, "Sunana wai?" Galadima ya jinjina kai yana lumshe idanu, "Sunana Ahmad Bana Babagana." Galadima ya haɗe yatsansa babba da manuniya alamar nice name. Ahmad ya ce, "Thank you sister." Na kusa da shi Galadima ya sake nunawa shi kuma ya ce, "Ahakan Balala." Shi ma jinjina Galadima ya masa. Na kusa da shi kuma Gabriel Timothy, sai Nene Bilkisu Mansur, Rahama Abdul Nasir, Yassar Mamman Suleiman, Sagir Suleiman, Michael Miracle. Cikin murmushi Galadima ya ce, "Duk sunan 'yan gayu ne da ku." Gaba ɗaya suka sanya dariya banda Harun da Alhaji Darma. Harun ya san Galadima sosai, dama yana da tsokana idan ya so hakan. Ko da kai za ka yi dariyar shi ya fuske kuwa. Galadima ya kuma faɗin, "Duk kun kammala secondary school ne?" Duk suka amsa da i, kowa ya shiga faɗa masa matsayin karatunsa da abin da suke karanta. Duk da ba magana yake ba, murmushinsa na saka su farin ciki. A can kuwa waje police na ta ƙullawa da kwancewa da jiran isowar IG, don ya ce su jirayi zuwansa. Duk da Galadima yana hira da yaran, hankalinsa na kan sauraron su ta abin da ke kunnensa. Babu daɗewa sai ga IG ya iso. Karɓar wayar yayi da kansa bayan sun gama salute nashi ya zauna, ya kuma kiran Galadima da kansa. Galadima ya picking amma sai ya ƙi magana yanzu ma. Hakan ne ya saka IG yin magana cikin takaici da fusata. "Kai, ba ma son rainin hankali. Ka faɗi abin da kawai kake so duka a maka, ka ba su yaransu." Ƙala Galadima bai ce ba ya yanke wayar. Mamaki ya kama IG, CP ya ce, "Sir, da dai an yi haƙuri an musu magana kawai su ma a ji me za su ce." Cikin matuƙar takaici IG ya dangwalar da wayar yana huci da cire hular kansa. Da hannu ya ma CP umarni a kira su. Da sauri aka danna kiran wayar ɗaya daga cikinsu, dama duk sun tattaru ne a waje ɗaya. Da haka ya saka handsfree duk suna ji. CP da kansa ya sanar musu buƙatar Galadima. Kallon kallo aka dinga yi, kowa ya kasa magana. Shi dai CP ya yanke wayar yana faɗin nan da mintuna 10 za su kira. Suna ganin CP ya yanke wayar suka hau cece-kuce da faɗin yaron nan ya gama raina musu hankali. Ɗan kaza-kaza dai. Wasu suna ba da goyon bayan a ba da shi sai a bi ta wata hanya a karɓi kyamara ɗin saboda suna matuƙar ƙaunar yaransu. Wasu kuma sun ce kar a sake shi, don haka tamkar tonon silili ne a gare su. Sun dai kasa samun matsaya. Har 10 minutes ta cika, CP ya sake kira. Ba a samu wanda ya iya ɗagawa ba har ta yanke.
Zuwa yanzu gidan su Munaya sun san halin da ake ciki game da Galadima da kuma maganar fitowar Abba. Dan 'yan jarida na ta yaɗa komai live a gidajen rediyo da TV. Ga masu ɗauka a waya, 'yan gani da ido da suka zo suka kafa suka kuma tsare. Kuka dai Munaya na shansa, ta yi wujigi-wujigi. Miji da uba duk suna cikin matsala. Da ƙyar Inna ta ba ta ci ta sha da kanta. Yaran ma sai an mata dole take shayar da su. Ta lafe jikin Innas tana ta hawaye daga ita har Munubiya. Yaran sai Innaro da su Mama Rabi'a da suka zo gidan tun farar safiyar ke kula da su. A can gefe kuma Zara da Siyama na ta zagayen ɗakin Abba don son samun damar shigewa su ɗauki kyamara. Alhaji Haliru ne ba su shawarar su ɗauka kawai su ce su ƙarya ake musu, Alhaji Auwal baya hannunsu. Wannan shawarar suka bi, da kansu suka kira CP suka shaida masa sharri Galadima ke musu. Galadima da ke jin komai ya yi murmushi kawai yana cizon lips. Laptop ɗinsa ya janyo ya fara danne-danne. Daga can CP ya yanke wayar yana neman izinin IG domin kiran Galadima shi ma. IG ya ba da izinin, zuciyarsa na sake jin zafin Galadima da rainin wayonsa. Sai da ta kusa tsinkewa sannan Galadima ya picking. CP ya sanar da shi amsar da suka ba da. Cikin murmushi mai sauti da har su CP suke ji Galadima ya ce, "Ga zaɓi biyu nan. Ko dai su faɗi inda yake ko kuma su sako shi ko kuma shi ya saki bidiyo ɗin yadda suka sace shi." Jikin CP fa kansa ya fara sanyi don ya fara hango ƙamshin gaskiyar Galadima. Bindiga Galadima ya nuna Alhaji Darma da ita, ya masa alamar ya matso gabansa. Jikin Alhaji Darma na rawa ya matso. Waya ya miƙa masa sannan ya danna kiransu CP yana faɗin a haɗa shi da su yanzun nan. Kallon IG CP ya yi alamar neman izini. IG ya ba da damar hakan, dandanan aka haɗa Galadima da su. Bindigar hannunsa ya ɗora saman kan Ahmad maimakon Alhaji Darma. Jikin Ahmad ya fara rawa, tuni ya fara kuka saboda tsoro. Tsawa suka daka ma Galadima daga can. Ahmad da ke ta mazari ya sanya kuka yana faɗin, "Daddy, please and please ku ba shi abin da yake so don Allah. Wallahi zai kashe ni, wayyo Daddy, I love you so much." Tuni Alhaji Bana ya rikice jin muryar ɗansa. Galadima ya cire bindigar daga kan Ahmad ya harba ta gefe. Ƙarar ta tsorata su Ahmad, suka rikice da ihu. Ruɗewa su Alhaji Bana suka yi don a zaton su Galadima ya kashe Ahmad ne. Su kansu su IG da ke wajen duk sun tsorata da tunanin ko Galadima ya harbi wani ne a cikinsu. Galadima ya ce, "Idan ba ku shirya sakin shi ba, zan kashe na gaba kuma." A tare suka hau ihu, kowa yana rige-rigen faɗin za su saki Abba. Galadima ya taɓa baki yana gimtse kiran. Alhaji Bana dai ya suma tuni saboda tunanin an kashe masa ɗa. Sai da suka zuba masa ruwa ya farfaɗo, kuka riris ya shiga musu yana kiran sunan Ahmad ɗinsa. Ya kuma rikicewa lokacin da Hajiya Fanna maman Ahmad ta kira shi, kasa ɗagawa ya yi. Galadima ya kiran su IG yana faɗin in har suka nakasa Abba ko kawo shi da wani mummunan rauni a bakin ran ɗaya daga cikin 'ya'yansu. Don haka a matsayinku na police ku gargaɗe su. An tura police inda suka kwatanta a je a ɗauko Abban su Munaya. A inda aka ɗauke shi suka iske shi ajiye cikin mota a sume. Haka suka ɗauko shi suka taho kai tsaye asibiti aka wuce da shi domin duba lafiyarsa. Duk da babu wani ciwo a jikinsa na alamar duka, sai fashewar baki da kumburin da fuskarsa ta yi, shi ma ba da wani yawa can sosai ba. Galadima sun ga komai a TV saboda nunawar da ake yi. Hawayen da suka taho masa ya haɗiye da ƙyar yana sunkuyar da kai don ma kar wani cikin yaran ko su Muftahu su fahimci wani abu. Sai dai tuni Nurain and Muftahu da Harun sun fahimce shi, don sun san halayyarsa duka. Yana da tausayi ainun. Ran Harun a ɓace yake a kan ba da Abba da su Alhaji Mansur suka yi. Zuciyarsa sai tafarfasa take yi, ga shi kuma a ɗaure. Galadima ya miƙe yana ba da izinin kowa ya je ya alwala, time ɗin sallah ya yi. Idan kuma an yi sallah su Farhat su shiga kicin nema masa abinci. Wannan adalci na Galadima yana ta tasiri a zukatan yaran, har su Gabriel. Duk yadda Galadima ya ce haka suka yi, har Harun da ke ɗaure sai da aka kwance shi bisa tsayawar Amir kansa da bindiga ya yi alwala. Ko da su IG suka nemi yin magana da Galadima sai ya jefa musu takardar yana sanar musu time ɗin sallah ya yi, ba zai sake sauraren su ba sai ya yi sallah. Dole suka bi yadda yake so, su ma kuma ya tunatar da su abin da suka manta. Bayan idar da sallah da gama girkin su Farhat aka kawo abincin, kowa ya ɗebi iya buƙatarsa. Yanzu ma Galadima bai ci ba, kwanciyarsa ma ya yi jikin kujera ya lumshe ido. Harun dai an ji wahala an ci yanzu.
Tuni mazan gidan su Munaya suka ɗunguma zuwa asibitin don duba halin da Abba yake ciki. Matan dai da yaran an bar su a gida. Sai Innaro kawai da ta dage sai ta je aka tafi da ita. Buƙata ta biyu da Galadima ya kawo bayan idar da sallah ita ce, a tura jami'an tsaro su je su ba ma iyayen Abba tsaro a gidansa, haka ma a asibiti. Babu musu IG ya saka CP, shi kuma CP ya ba ma DPO umarni. Dandanan aka sanar da station ɗin yankin su Munaya, aka kuma ƙara da wasu police ɗin har da mata da za su shiga cikin gida. Munaya ta ji daɗin hakan da Galadima ya yi don a tsorace take dama. Dole kuma Zara da Siyama suka nutsu. Don Munaya ƙofar Abba ta ja zugar 'yan uwanta suka shimfiɗa tabarma suka yi zaman jugum-jugum ɗin a can. A masarautar Gagara Badau kan babu abin da kake ji na tashi sai ƙananun magana, bayi da kuyangi, dogarai da 'yan gida. Kowane hadimi burinsa ya fara kai ma sashin da yake gulma. Sun yi gungu-gungu suna ta yi, sai an ga wani babba zai wuce sai ki ga an watse. Mai martaba ya kira Fafi duk da ya san shi ma ya ga komai. Bayan sun gaisa a mutunce irin gaisuwar ɗa da uba suka shiga tattauna abin da ke faruwa. Fafi ya ce ya kira shi amma wayarsa a kashe. Ya kira Nurain ma shi ma waya a kashe. Don ya san lallai a tare suke shuka wannan tsiyar. Mai martaba ya ce to amma Abba, ka ga kuma yanzu ga surukin namu sun fito kamar yadda ya buƙata. Ina ganin akwai wani abu da Samir ke son ankarar da jama'a wanda mu ba mu san da shi ba. Na san halin yaron nan yana da kyakkyawan halaye ababen koyi. Cike da ɓacin rai Fafi ya katse mai martaba. Jalaluddin, komai kyawun halin Muhammad a yanzu ba kowa ne zai gamsu ko ya yarda da su ba. Duk da ina ji a jikina ba wai ganganci ya saka shi yin hakan ba. Dama yana da hujja, amma me ya kai shi na kisa? A labarai sun nuna ya kashe yaran Alhaji Bana. Shin wannan halin mutanen ƙwarai ne? Wannan hanyar da ya bi ba za ta taɓa ɓullewa da shi ba sai ɓata masa suna da mu kanmu. Daga fitowar maganar nan zuwa yanzu na sami kira babu. Mai martaba ya ce ka yi haƙuri Abba, insha Allahu zan shirya na je wajen zuwa anjima kaɗan. Shi kenan idan na gani ma abin ya yi tsamari zan taho. Sallama suka yi kowa yana jimami a kan lamarin. Tun da labari ya kai Mama Fulani ta shiga tafa hannu tana sallallami da faɗin. A lallai zai iya zai aika. Yo wannan yaron mai ido a tsakar goshi fitinanne zai ɓata wa masarautarmu suna akan wani banzan talakan surukinsa. Ai kuwa yanda ya kashe ɗan mutane shi ma kashe shi za a yi. Idan mu nan ya raina mu, yanzun kam ya ɗebo ruwan dafa kansa fanɗararre kawai gagararre. Haka dai ta ƙananun magana da jifan Galadima da munanan zantuka. Oho, shi bai ma san tana yi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.